بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Za mu tashi babul mashi ilal jumu'ati. Wannan babe zai bayani akan tsarin musulunci na inda in za a tafi juma'a ya ya kamata a yi. Wa qaulillahi jalla dhikruhu fas'au ila dhikrillah, da kuma fadar Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa was'au ila dhikrillah. Shi as-sa'yu yana da ma'anoni da dama a larabci. Sa'a za ka ce ya tafi, sa'a za ka ce ya yi shugabanci, sa'a za ka ce ya yi aiki. Duk wanda yana daga cikin ma'anoni na as-sa'yu. Sa'a ya tafi da kafa, sa'a ya tafi akan fahimta kaza, duk yana iya ɗauka. A fas'au ila zikrillahi, to a nan idan muka haɗa fas'au ila zikrillahi, kaga shine hujja ta ƙud da ƙud da take nuna juma'a sai an taka an je. Fas'au ila zikrillahi ma'ana ku yi tafiya da ƙafa zuwa inda za a yi sallar juma'a. A nan duk kusancinka da masallacin juma'a, to baya inganta kai sallar juma'a a inda kake, sai ka taka da ƙafarka ka je masallacin juma'ar. A nan akwai bayanin da ya kamata a yi shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, Allah mai jin kai ne tare da ku. Allah mai jin kai ne tare da ku, ra'ufu ne, rahim ne tare da ku. Wannan ra'afar da rahamar da Allah yake da ita tare da bayinsa, to sai ya yawaita musu abubuwa na alkhairansa, ya sabunta musu, wato ya sabunta musu wannan ni'imar. Na fata mu lura, ya sabunta musu wannan ni'imar. Abin da ya sa yanzu in ka ɗauko shekara 70 da ta wuce, don Allah ana da motoci a lokacin? A ina san shekara 70 da ta wuce, abin da watakila za a ce ana da shi, ana da keke. Ina zato ana da keke a lokacin. Wanda yake da keke fan keke, to ya fi mai jip ji da kai, yana ganin karansa ya kai tsaiko.
Ai wannan lokacin ma fankeke bai fito ba.
Bai fito ba, Alhaji Umaru. To idan misalin, to mu daɗa tuntsirawa shekara 100 daga yanzu, a tuntsira shekara 100, ko kwama babu, babu keke, babu motar katako, balantana hayis, balantana a daidaita sahu, balantana babur, balantana motocin shiga da suka zamanto kamar ruwansu ake yi, balantana jirgin sama, balantana data wacce yanzu yanzu nan kai browsing, yanzu yanzu nan kai waya Ingila, kai America, kai ina ne, kai ina ne. Wa'annan duka suna wakiltar tafiya da kafa. Wa'annan duk ababen da na faɗa suna wakiltar me? Suna wakiltar tafiya da kafa.
Kaga sabuntan ni'imar Allah ce. To musulunci zai daskare ne guri ɗaya ya kasa sanin muhimmancin waɗannan ni'imomin da Allah ya zo da su? Musulunci zai daskare ne ya zama mara basira wajen gode wa Allah akan waɗannan ni'imomin da ya fito da su? A'a, ba zai yi haka ba. Rahamar Allah mai yalwa ce. Idan ka ga cewa ka tafi da abin hawan ka za ka hau, to i bismillah ka tafi. Malamai sun ce idan ka yi bismillah za ka hau abin hawa, duk juyawar da taya za ta yi, lada, lada, lada. In za ta yi juyawa 100 kafin ta kai ka ko ina ne. Wannan ga mutumin da ya bismillah in zai hau abin hawa. To kuma idan dai har ya halitta a hau mota, idan har keke zai wakilci kafa ne, to ya halitta a hau keke a tafi masallaci, ya halitta a hau mota a tafi masallaci, ya halitta a hau hayis a tafi masallaci, ya halitta a hau a daidaita sahu a tafi masallaci dan sallar juma'a. Ina fata mu lura da wannan. Kuma idan ka ɗauki yadda mutane suke a yau, ba isassan lafiya suke da ita ba. Da ne ake cewa ciwon kafa sai 'yan shekara 85 ko 90. To yanzu abin ya zama ruwan dare gama duniya. Yanzu in ta ɗauro ɗan shekara 25 sai ga yana ɗan gisawa da kar lafiya, wallahi kafa ta ke ciwo. To yaya? Tunda abu ya zamanto ruwan dare gama duniya, to ai sai a sama wa mutane wato masassauta. Sai a yi mi? Sai a yi rangwame a je masallaci da keke da mota da duk yadda za a iya. Kuma rahamar Allah mai yalwa ce. Amma idan mutum ya ga yana da isassan lafiya kuma zai iya zuwa ba a jigata ba, sai a taho da kafa, sai a taho da kafa. Ya fi lada, ya fi lada. Tunda wa'annan keke ai wakiltar kafa yake. To idan aka ce ga na sosai ga wakili, wakili yana da aiki, ka gani. Saboda haka idan kafarka za ta iya tafiya, to kafarka ta fi keke, kafarka ta fi mota, kafarka ta fi hayis, kafarka ta fi a daidaita sahu, kafarka ta fi kowane irin abin hawa da za ka hau zuwa juma'a. Ka tafi da kafarka ya fi lada. Maganan ta fito? To magana mai biwa wannan sallar juma'a ita ce Allah ya faɗa: ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Fas'au ila dhikrillah ma'anarsa ku tafi da kafa har zuwa juma'a. Amma sauran salloli ba a samu haka ba. Sunna ne mutum ya zo masallaci, zai samu ladar tattakawa da zai yi, zai samu ladar shiga jama'a da ya yi, zai samu ladar ainihin wato musafaha da dai sauran abubuwa da jikinsa ya motsa zuwa gabatar da sallah. Amma ba maganar ita sallar ba. Ita sallar ko ba a ciki kai ba ta karɓu. Kuma a mazhabar mu ta Imamu na Maliki, sallah ta farilla tana karɓuwa ne idan kana ganin liman ko kana ganin mai ganin liman, ko kana jin liman ko kana jin mai jin liman. To duk sallah ka za ta karɓu in dai ba ta juma'a ba ce. Saboda haka wannan zamanin da Allah ya kawo mu na lasafika, to shi ma musulunci ba zai zama kidahumin addini ba ya kasa sanin me hukuncin lasafika. Saboda haka ya halitta a sa lasafika a masallaci, ya halitta a koyi da lasafika wajen bin sallah. Amma a nan abin da ya kamata a bayyana wa jama'a shine Matsalar bin sallah ta hanyar lasifika shine da zaran wuta ta ɗauke, to sallah kafa ba ta da wani abu in ba ka sa da ikama kai sallah ba. Abin da ya sa, abin da malamai masana sallah, masana fiqh suke cewa, baya halitta a rama sallah da guessing, ma'ana baya halitta a rama sallah da kirdadu, zato, ko liman ya yi sallama ko bai yi sallama ba. Baya halitta ka rama sallah da wannan, sai ka samu tabbas liman ya yi sallama. To daga nan ne kake da damar da za ka rama raka'o'i da aka tsere maka da su. To idan ko wannan ya kuce maka, to ka ga ma'anarta ka rasa jam'in sallah, sai ka tashi ka tada iƙama kai sallar ka kai kaɗai. Magana ta biyu, ta uku, wacce ya kamata a yi ta dangane da wannan aya, fas'au ila zikrillahi. Na faɗa ɗazun cewa wannan ayar da ita malamai suka dogara suka ce zuwa juma'a lalle ilalla ne. Amma a nan mu lura da kyau, idan cikin masallaci nan ake shigowa, idan cikin masallaci ya cika, to sai a yi sallah a haraba. Idan haraba ta cika, hanyoyin da ke kusa da masallaci su ma a iya bin sallah ta nan. Mu lura da kyau a nan, mu lura da kyau. Ɗazun na faɗakar da jama'a cewa ƙungiyoyin agajin da muke da su, na roƙe su, na yi kira da su daina kashe hanya ranar Juma'a. Wannan baya daga cikin koyarwar addinin Musulunci, ba daidai ba ne, saboda hanya ta dukkan mutumin da zai fito ne, hanya ta dukkan mutumin da zai iya takawa ne. Ba ruwan Musulunci da wannan mutum musulmi ne ko kafiri ne, ba Yahude ne ko ba Majusi ne ko ba Nasare ne, ba ruwan Musulunci da wannan. Hanya dai ta mai bi ce. Saboda haka baya halitta mahma yakun min amrin a kashe wa mutane hanya. Ina kiran 'yan agaji na kowace ƙungiya da su lura su daina kashe hanya rip-rip a ranar Juma'a. Wannan ba aiki ne da karatun Musulunci ba. Abin da ya kamata, kamar misalin hanyar da take tagwaice, ma'ana hanya ce mai zuwa da dawowa, shikenan idan kun kulle can, sai ku aje mutum a can inda kuka kulle. Ɗaya hanyar sai ku aje wanda zai rinka nuna wa mutane abi nan. Can ma sai a aje wanda zai hana mutane cewa wannan way din na hannun dama an kashe shi, na hagu za a bi. Saboda haka mutane suna da inda za su bi wajen ci gaba da hidimominsu. Amma a kulle hanya rip ta zuwa da ta dawowa wai saboda sallar Juma'a, wannan haramun ne, baya halitta a Musulunci, kuma ana aiki da jahilci ne. Saboda haka ina fata ƙungiyoyinmu na agaji su taimaka su rinka yin aiki da hikima akan wannan aiki nasu na addini, na taimakawa addini. Dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ai ya ce ud'u ila sabila rabbika bil hikmati. Saboda haka babu hikima ka kashe hanyar. To nake zaton nan ya kamata in tsaya dangane da wannan bayani na fas'au ila zikrillahi. Alhaji Umar, me kake so ka zaka ce?
Idan mutum yana bin sallah.
Yana so?
Idan mutum yana bin sallah ta lasifika, sai aka je har ƙarshen zaman tahiya.
Na'am.
Ya rage liman zai yi sallah.
Na'am.
A zai yi sallama.
Na'am.
Sai wuta ta ɗauke.
Haka.
Me hukuncinsa?
To idan mutum yana bin sallah ta kan lasifika a sallah mai raka'a huɗu, ya zamanto an yi sallar har an je raka'a ta huɗu, an yi tahiya da kai da liman, abin da ya rage kawai ka ji sallaman liman. To a nan za ka yi zama gwargwadon yadda za ka san babu ko wata tantama liman ya yi sallama, to sai ka yi sallama.
Saboda a nan gurin baka kan haɗari, domin babu wani abin da za a rama, sallama ce za a yi, assalamu alaikum. Za ka auna yanzu ne, ba shakka an yi tafiya, ba shakka yanzu addu'ar da liman zai yi yayi, ba shakka yanzu an yi sallama, to sai ka yi sallama. To amma nan akwai wata fifa iya koma baya. Idan kai wannan sallamar sai ka ji kuma ai liman ya ja tahiyyar da yawa, sai daga baya aka dawo da wuta ka ji an ce assalamu alaikum, to aiki ya ɓaci, ka riga liman sallama. Wanda ya riga liman sallama baya da sallah, muddin salamatu tahlili ce. Amma idan ba salamatu tahlili ce ba, kana da sallah. Salamatu tahlili ita ce sallama ta farko wacce liman zai ce assalamu alaikum. Wannan ta biyu da zai yi, to ita ce ba salamatu tahlili ba. Dan in yayi ta ɗayan kai sallama, to sallaka ta yi. Wannan kafin yayi ta biyun kai sallama, sallaka tana nan. A lura da kyau. To saboda haka mutumin da ya riga liman sallama ba ya da sallah. Mutumin da ya riga liman kabbarar harama ba ya da sallama, ba ya da sallah. Yawwa, to wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Malam Bashir, ko akwai wani ƙarin neman ƙarin bayani ne ko kuwa?
Kamar idan da sahawu ya yi riga liman.
A Malam Bashir, kakkan samu cikin kuma wani wadi. Ai mu muna magana wani sahawu.
Misali kamar yana ba da gangan ya yi kuma sai yi sallama, sai kuma ya yi sallamar. A ɗauka zai da ya sake yin wata sallamar ne tunda yanzu liman ya tasa.
Eh, a'a, shi idan to magana ka shigo da wata magana cikin wata magana ce. Abin da yasa na ce ka shigo da wata magana cikin wata magana, mu muna magana akan makogaran mutumin da yake bin liman sallah ta kan lasafika. Kai kuma kana magana akan mutumin da ya yi sallama akan kuskure ko mantuwa. To ai kaga magana daban-daban ce, haka ne? Yawwa.
Amma dai a amsa masa wannan, ita ma tana da ma'ana.
To ko Alhaji Umar zai ansa masa ne?
Na biyu na ce, ai ita ma tana da ma'ana.
To yanzu ni dai karatu zan yi, abincin da muke magana a kansa, a kansa zan ansa tambaya. Yawwa, amma wannan idan aka gama karatu, a tsarin karatunmu sai a yi tambaya, amma karatun da ake ciki shine yake da cancantar a ansa tambayarsa. Domin yanzu in ka saki wannan, wani ma sai ya turo da wata tambayar, wani ma sai ya turo da wata tambayar. To akwai ka'ida, akwai tsari. Yawwa, tsarin karatun nan, karatun da ake ciki shine ake so ya fita garau. In kana da tambaya akan karatun da ake ciki za ka iya yi, amma na wajensa to sai dai an gama karatu. Ya yi daidai? Yawwa. To Alhaji Umar, sai a haƙura kenan. A kai ne kai, ina ruwan Alhaji Malam Bashir? Ai ba ruwan Malam Bashir. To sai wane? Wa man qala as-sa'yu al-amalu, akwai malaman da suka ce as-sa'yu sunansa al-amalu, aiki, kamar yadda ɗazun na faɗa. Wazahabu, da kuma tafiya. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah da ya ce wasa'a laha sa'ayaha, wasa'a laha sa'ayaha. To kaga wasa'a laha sa'ayaha, ya tafi wajen yin aikinta. Kaga yana da bambanci da fas'au ila zikrillah. Wancan fas'au ila zikrillah ya fi ma'anar tafiya da kafa. Haka ya fito? Yawwa. Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, yahrumu al-bay'u hina idhin. Lokacin da aka ce za a tafi masallaci, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. To a lokacin ya harumu al-bay'u hina idhin, saye da sayarwa ya haramta. Ba saye da sayarwa ba, duk wani abin da ka san za a yi ya haramta a yi shi. Baya halitta a ɗaura aure lokacin, baya halitta a yi wani alkawari lokacin, baya halitta a yi wani abu a lokacin in ba sallah ba.
Sai dai ga mutanen da aka yi wa rangwame gabarin zuwa juma'a, kamar misalin mutumin da yake da wanda yake jinya a asibiti, shi wanda ake jinya juma'a ta sauka a kansa, shi ma mai jinya juma'a ta sauka a kansa. Mutumin da ake bin bashi, yana ta kulla kurciya da mai bin sa bashi, sai ya samu ƙyashe ƙashin cewa mai bin sa bashi ɗin nan ya zo da 'yan sandan ciki a masallacin juma'a, to ran da duk suka gartaya to za a kai shi kurkuku. To shari'a ta ce ba sai ya je juma'a ba, juma'a ta sauka ga barinsa. Kuma idan mutum yana da wata cuta wacce mutane za su iya ɗauka, shi ma juma'a ta tsare a kansa. Kamar misali mutumin da ya kamu da coronavirus, ya haramta ya zo juma'a. Ko kuma yake da wata cuta wacce take cutarwa, kamar misalin yana da wani katon miki, mikin ko da ana treating, ana magani, amma warinsa yana damun mutane, to baya halitta a zo juma'a. To abubuwa ne dai ga sunan ga sunan. To amma wanda juma'a ta wajaba a kansa, in aka yi kiran sallah to ta haramta. Amma mu lura a nan gurin, zai zo nan gaba, kiran sallar juma'ar da ake magana na biyu ne. Wannan na biyu na tuna mana kwanaki abin da mai risala yake cewa a hadathahu Banu Umayyata, zamanin Saidi Usman aka kirkiri wannan kiran sallar na biyu. Maganar ta fito? Malam Bashir, bata shige ka ba? A'a, kaga shi yasa ba a son fashin makaranta. Yanzu da Alhaji Umar na ce bayani zai yi shi taryan taryan saboda ya saurari karatun dada. Wato abin da ake magana, Malam Bashir, kiran sallah na biyu a hadathahu Banu Umayyata, yana na rubuce a cikin risala. Banu Umayyata su ne suka kirkire shi. Menene tsarin da ake da shi da? Kiran sallah ɗaya ake da shi. Idan lokacin juma'a ya zo, liman ya zo, ladan ya tashi kiran sallar juma'a, shi ke nan, ba wani ɗaya ko shi ne na ɗaya, shi ne na biyu. To sai di Usmanu, lokacin da ya zama halifan manzan Allah, jama'a sun ƙaru, tafiya ta tafi daga nan har wuce Marina ta ƙofar mata, duk masallata ne. To kuma lokacin ba lasifika. Sai ce to abin da za a yi, idan kaiwa ne sai ka idan zawwal ta wuce, idan zawwal ta yi lokaci ya haɗu, sai kai kiran sallah ƙofar mata. Kaga an kiran sallah farko. To idan ya zo masallaci, to kuma sai wancan da wannan sai su yi kiran sallah. Kaga kiran sallah dai na biyu Banu Umayyata su suka kirkire shi. Ya fito maganar? Yawwa. To saboda haka a nan abin da ya kamata a faɗakar da 'yan uwa musulmi shine magana da take damun waɗanda ba su fahimci kullu muhdathatin bid'a ba, su fahimci cewa ba wai dukkan abin da aka kirkira, kirkirar taka suka so biyu: kirkira ta tunanin ƙara musulunci da kirkira ta ainihin wato daɗa fito da abun musulunci, sun sha bamban. Maganar ta fito? Kirkira ta ƙara wa musulunci ita ce haramun. Kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Yanzu misali, sai wani tunani ya zo maka a rai, ka ce kai, amma dai mutane, mu mutane wallahi raggancin mu ya isa. Yanzu dan Allah ya ce da mu sallah biyar ya dora mana, shi kenan kuma sai mu zauna sallah biyar kawai za mu yi wa Allah. Kaga Ubangiji, ishirinka, zan kirkiro maka sallah ya 11 na rana. Kaga an ƙara wa Allah sallah ɗaya kenan, shida ko? To wannan me zaka ce da shi? Bid'a ce, ita ce bid'a ta sosai. Saboda me? Saboda ba ta da kolom ɗin lada, ba ta da gurbin lada, kuma ta shigo cikin abin da aka iyakance. Magana ta fito? To ka ɗauki yanzu mutumin da ya ce wane in ka yi sallar asuba Ka zauna kai astaghfirullah astaghfirullah 100, kai salati ga annabi 100, kai la ilaha illallah 100, daidai suke da wancan? Kaga in ka ce da wannan bid'a, to kai ne baka fahimci bid'a ba, kai ne baka fahimci bid'a ba. To in ka ɗauko kiran sallan da su Saidi Usman suka ya ce a na farko, abin kafin ka fahimci daidai Saidi Usmanu yake, sai ka ɗauko cewa tukuna tukun me babban aikin kiran sallah? Faɗakar da mutane cewa lokacin sallah ya yi. Magana ta fito? Babban aikin kiran sallah shine ya faɗakar da jama'a cewa lokacin yin sallah wance ya yi, shine da farko. Na biyu, ya zama an ba da wani abu wanda Allah ya ce a yi kafin a yi sallah. Kuma manufar musulunci ta uku wajen kiran sallah, a yi wani tsari wanda mutum ɗaya ko wata jama'a za ta ji yadda jama'a a lokaci ɗaya. Wannan shi yasa da Saidi Zaidi ya ga kiran sallah a mafarki, ya gaya wa manzan Allah, manzan Allah ya ce mafarkinka na gaske, na haru ya haƙƙin, mafarki ne na gaskiya, amma laqinha bilalan fa innahu anda minka sautan. Je ka koya wa Bilal, ya fi ka murya mai zuwa nesa. Kaga ashe abin da ake so da kiran sallah, a jiyar da mutane lokaci ɗaya. Sai di Bilal sai ya zama yana hawa kan rufin masallaci. Saboda me? Saboda ajiyar da mutane da yawa. Maganar ta fito? To shine daga nan idan sai di Usman ya ce to idan zawali ya kai, wane daidai gaban marina tashi kai kiran sallah, mutane duk suna nan. An zo da wani sabon abu? Ba zo da wani sabon abu ba. Kiran sallan ne akan sallan ne a lokacin sallan ne. Kaga daga nan da cewa aka yi mutanen da suke sallar juma'a ƙarfe 9, daga nan suka rasa hujja. Wanda zai sallar juma'a ƙarfe 9 bai da hujja. Amma mutumin da ya yi sallar juma'a 12:30, sallarsa ta yi. Saboda me? Zawal ta yi. Idan dai aka fitar da zilli zawal aka yi sallah ta juma'a ko ta azahar, ta yi. Saboda haka mutumin da zai rama azahar zai rama. Amma mutumin da yake ya ce sallar a juma'a za a yi ta ƙarfe 9, to shikenan idan ka zo ka rasa sallar, me za ka yi? In za ka rama, me za ka rama? Sallar juma'a, sallar azahar za ka rama? Ana sallar azahar ƙarfe 9? To kaga daga nan ya zama to hujjar su dahida, hujjar su ba ta da raunar wannan, kareyya ce, ruguzajjiya ce. Ina fata mu lura da wannan ahdathahu Banu Umayya wanda ya zo a cikin risala, duk malaman duniya suka gani ba su ce komai ba. Na biyu, saboda wannan nukudar mu daɗa fahimtar ta, tana da kyau mu fahimce ta. Rashin fahimtar ta ne ya sa mutane da yawa cikin ruɗami, har suka haifi ruɗami a cikin al'ummar musulunci. Yanzu wannan zamanin an ƙirƙiro wani abu wanda annabi bai yi ba, sahabban annabi ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'an tabi'ai ba su yi ba. Wanda ya shekara 50 da rasuwa bai san an yi ba, bai san ana yi ba. Dududu abin da nake faɗa bai wuci shekara ka bashi kama bashi 40, bai kai 40 ba, dududu 38 zuwa da tara. Wannan abu duk duniyar musulunci ba malamin da zai ce haramun ne ko wuta balbal ko kuma yana cikin kullum muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Wani abu ne wannan? Musabaka alqur'ani. Ai in ka ɗauki ka'ida ta bid'a, abin da annabi bai yi ba kuma ƙari ne a musulunci. Musabaka ƙari ce a musulunci? Ƙari ce a musulunci? Ai ba ƙari ba ce. Hanya ce ta me? Ta koyar da karatun alkur'ani. Hanya ce ta me? Ta zaburar da samari wajen haddace alkur'ani. Hanya ce ta me? Zaburar da makaranta wajen gyara harshen su.
Bid'a ce wannan wacce annabi yake nufi? To ka tafi, ka tafi, ka tafi har zuwa abubuwan da kuma na sha gaya muku cewa sallah ta tahajjudi annabi bai yi ta ba yadda ake yin ta yau, sahabbansa ba su yi ta ba yadda ake yin ta yau, tabi'ai ba su yi ba, tabi'an tabi'ai ba su yi ba. Duk wasu masu mulki da suka wuce a Saudiya ba su san tahajjudi ba. Wannan zamanin Ali Saud aka kirkiro ta. Abin da yake daidai sunansa daidai, kowa ya zo da shi. Na biyu ba na ɗaya ba. Kaga nan na biyu yana buƙatar ka fahimce ta. Malam Bashir, an fahimta? Na biyu yana buƙatar ka fahimci me ake nufi. Wancan magana kiran sallah na biyu a hadasa Banu Umayya wata magana ce daban. A nan kuma kiran sallah na biyu ita ma wata magana ce. Saboda kiran sallan farko da za a yi shine yayi daidai da abin da Banu Umayya suka kirkira. Kiran sallah na ɗaya da ake yi shine da ake yi. Idan liman lokacin sallah ya kai shine ladan zai tashi kiran sallah sai a yi huɗu ba. To idan aka yi kiran sallah wannan na biyu, to kiran ciniki ya haramta, kai duk wani aiki ma ya haramta ga wanda juma'a ta waje ba a kansa. Magana ta fito? Ya yi kyau. Wa qala Ata'un, Ata'u ya ce taharumu sina'atu. Ba wai wannan ba, ko da wata factory ce, wata ma'aikata, in dai lokacin sallar juma'a ne ya kamata a rufe. Ba halitta a yi, ba halitta a ɗaura aure, ba halitta komai a yi a lokacin.
A kan kalla kamar yanzu wadda juma'ar ta karkasu fa?
Yawwa, ya yi kyau Alhaji. To kaga irin tambayar da ake so. Wato shi kullum abin da ake so da ƙasa, musulunci ya zama yana tare da gwamnati. Su 'yan mulkin mallaka da waɗanda suke makiya addini su ne suke ta hura wuta, mulki daban addini daban. Amma wannan magana ba gaskiya ba ce. A duk lokacin da ka raba daula da addini, to ka cuci ɗayansu. In ka raba daula, ka raba ta da addini, to ka cuci ɗayansu ko kowanensu ya cutu. Maganar ta fito? An fahimta, Malam Bashir? To haka nake son ka. Yanzu idan ka ɗauki Najeriya, ƙasa ce ta musulmi, amma mulkinta kafirin mulki ne. Maganar ta fito? To yanzu idan aka ce Allah ya ce, constitution ya ce, mai shari'a za ta ɗauka ta aiki da shi? Ka gani? Inil hukumu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iya. Hukunci a shari'ar musulunci na Allah ne, amma ba na wani tsari ba. To saboda haka, amma Najeriya cike take da musulmai, 'yan Najeriya musulmi ne, amma hukuncinta kafiri ne. To yanzu a nan ba a cutu ba? Yanzu inda misali hukuncin Najeriya hukuncinta na musulunci ce, daula ce ta musulunci, 'yan ƙasan musulmi ne, ai nan za a tsaye da lokacin juma'a. Sai a ce duk masallacin Kano, duk masallacin Najeriya za a yi kiran sallar farko ƙarfe kaza, za a yi kiran sallah na biyu ƙarfe kaza, za a gama juma'a daga minti kaza zuwa minti kaza. In ba gwamnati ba wanda zai iya tsara wannan. To idan babu gwamnati kamar yadda yanzu muke, gwamnati ta musulunci wacce raga mata ƙala Allahu ne ƙala Rasulullahi. Yanzu misali za ka samu gwamna na jiha yan musulmi ne kuma ya ba da gaskiya da addinin musulunci, amma ba musulunci ne ya tsaye da shi gwamna ba. Maganar ta fito? Constitution ne ya tsaye da shi gwamna. To kaga ga musulmi amma kuma hukuncinsa kafiri. To irin wannan ainihin wato kwaɗan To wani abu ne musulmi dole sai su haƙura kuma su ɗan yi yadda za su yi su rayu a cikinsa. Wannan yanzu ita ta jawo akwai Malam Kabiru ya taɓa yi man wannan tambayar, baya kusa. Ya ce to yanzu liman, yanzu wannan abu ana yi wa Allah wayo fa. Ya ce kamar yaya? Ya ce idan mutum yana da kanti, yana da yara, sai ce kai da wani da wani ku je masallacin ka za ku yi sallah. Idan suka yi sallah sai su dawo, waɗanda ba su je ba sai a ce to ku je masallaci wani ku yi sallah. Kaga shi ne abin da yake nufi, an yi wa Allah wayo. To babu yadda za ka yi, dole ka haƙura da haka. Yawwa, dole ka haƙura da haka, ba yadda za ka yi. Domin ba ka ce waccan sallar ba sallah ba ce, ba ka ce waccan sallar ba sallah ba ce. To shi kuma wannan tun da yanzu ya samu wata dama, shi kenan, tun da ba a toshe ba, ya za ka yi da shi?
Ne matsayin cinikin da aka yi a wannan santin?
Halak malak, ai ba sallah ake ba a lokacin. Amma misali idan aka ce kamar nan masallacin Kantin Kwari, kaga abin da ya kamata a ce duk nan za a yi sallah. To lokacin da aka yi kiran sallah na biyu a nan, to baya halitta a yi wani abu Kantin Kwari. Yawwa, domin ba ana maganar kai mai kanti ba ne, a'a, ana maganar authority, ma'ana daula ta musulunci yaushe ta aji a yi sallah. To tun da nan ƙarfe 2 ake sallah, kaga ƙarfe 2 ka je sallah ka dawo, baka je sallah ka dawo ba, to baya halitta kai ciniki daga ƙarfe 2 har zuwa ƙarfe 2:30, dan lokacin ake hidimar kiran sallah, huɗu ba sallah. Amma misalin wanda yake ba a nan yake ba, ko misalin wanda yake kasuwar Sabon Gari, me yake jin labari na nan? Kaga ba abin da yake jin labari na nan. Ko kuma wanda yake da Wanau, kaga bai san me nan ake ciki ba. To tunda babu wani hukunci wanda za ka ce gashi hukuma ce ta kafa shi, to dole haka za a rinka tafiya. Amma wanda yake kamar nan Kantin Kwari, ƙarfe 2 in ta yi, to shi kenan, baya halitta a yi kowane irin ciniki, baya halitta kowane faktare ya aiki, baya halitta kowane gyara a yi. Sauraron huɗu ba za a yi sai an gama sallah, sawa'un za ka zo sallah ko ba za ka zo sallah ba. Wazarul bayya, ku bar ciniki aka ce, ba wai lalle sai kai mai kantin ba, a'a, cinikin ne gaba ɗaya ake son a rufe. Ina fata magana ta fito. Yawwa, amin amin amin. To a sai wanne ya fito? Wa qala Ibrahim ibn Sa'd عن الزهري: إذا أذن المؤذن يوم الجمعة وهو مسافر فعليه أن يشهدها. Shine ko? A Ibrahim ya ce ɗan Sa'ad, abin da ya karɓo daga Malam Zuhuri, idan mai kiran sallah ya kiran sallah ranar Juma'a, ma'ana na biyun wanda liman yana zaune a gabansa ake kiran sallah, da shi ake magana. Wa huwa musafirun, shi mutum yana matafiyi ne shi, fa alaihi an yashhadaha, an yashhada, lalle lalle halarci juma'ar. Anan abin da ake nufi da wannan, mace ba a wajabta mata juma'a ba, amma in ta yi ta wakilci sallar azhar. Bawa ba a wajabta masa sallar juma'a ba, amma in yayi ta wakilci sallar azhar. Matafi ba a wajabta masa sallar juma'a ba, amma in yayi ta wakilci azhar. Marar lafiya ba a wajabta masa sallar juma'a ba, amma in zai iya zowa yayi, in yayi ta wakilci azhar. To akan wannan magana ce yake magana, amma ba wai lalle ilalla kana tafiya in ka shigo gari sai ka je juma'a ba. Wannan bai zama lalle ilalla ba. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Amma in ka zo kai, to ta wakilci juma'a. Na me kake so ka ce?
Wanda sahu yake zuwa kusa da rumfunan su.
Na?
Wasu ba sa fitowa ma daga rumfa, a ciki suke yin sallah.
Ban faji abin da yake cewa, Malam Bashir.
Ran Juma'a wai sahu yana zuwa kusa da rumfarsu, ba za su fito daga rumfar ba, ba za su sai su shimfiɗa a rumfar sai su Juma'a.
Sai su yi me?
Su bi sallar Juma'a a cikin rumfa.
To, ai ɗazun na yi bayanin abin da shari'a ta ce. Shari'a cewa ta yi a cikin ƙwaryar masallaci ake sallar Juma'a. Idan ƙwaryar masallaci ta cika tantsam, to haraba tana matsayin cikin ƙwaryar masallaci. Idan haraba ta cika tantsam, hanyoyin da ke bakin hanya su ma an yadda su wakilci haraba wajen izinin ai sallah a nan. To amma kuma wanda shi dabara ce baya so ya tafi ne, shi yasa ya san abin zai kawo nan, to Allah shi ya san lamarinsa. Yawwa, sai a bar lamarinsa ga mahaliccinsa. Yawwa, na'am, na'am. Wanne in yayi me? Eh, a'a, lada Juma'a za a bashi. Ha, mutumin da ya ƙara wa kansa wani aiki akan abin da aka ɗora masa, ai za a bashi ƙarin lada akan abin da za a bashi da. Yawwa. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا يزيد بن أبي مريم قال حدثنا عباية ابن رفاعة قال أدركني أبو عبس وأنا أذهب إلى الجمعة فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من اغبرت قدماه في سبيل الله حرمه الله على النار. حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله ya zantar da mu ya ce haddathana al-Walid ibn Muslim, mun ji daga Walid dan Muslim. Qala shi ma cewa ya haddathana Yazid ibn Abi Maryam, cewa Yazid dan Abi Maryam ne ya zantar da mu. Qala shi ma cewa ya haddathana Abaya ibn Rifa'a, Abaya dan Rifa'a ne ya zantar da mu. Qala shi ma cewa ya adrakani Abu Abasin, Abu Abbas ya same ni wa ana azhabu ila almasjid, ina tafiya zuwa masallaci. Faƙala sai ce a ina za ka ne? Ya ce wallahi masallaci zan tafi. Sai ce kaga kuwa na ji da kunne na manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ghabarrat qadamahu, wanda kafarsa ta yi ƙura fi sabilillahi akan wani aiki na Allah. Daga nan ta fito? Wanda kafarsa ta yi ƙura akan wani aiki na Allah. Mu lura da kyau a nan. Haramahu Allahu ala nari, Allah zai haramta shi wato akan shiga wuta. Wata tambaya zan yi. A zamanin da ko kuma yanzu ma ba a rasa ba, wanda yake zuwa gonar malaminsa, ya tashi daga gida ya tafi, ya taka ya tafi gonar malaminsa, fi sabilillahi ne ko ba fi sabilillahi ba? Wannan ita ce maganar gaskiya. Wanda ya tashi daga gida zai tafi makaranta, kafarsa ta yi kura, fi sabilillahi ne ko ba fi sabilillahi ba? Wanda ya tashi daga gida zai tafi wajen koyon sana'a, fi sabilillahi ne ko ba fi sabilillahi ba ne? Wanda ya tashi daga gida zai tafi kasuwa neman abinci, fi sabilillahi ne ko ba fi sabilillahi ba ne? Wanda ya tashi daga gida zai tafi ofis wajen aiki, fi sabilillahi ne ko ba fi sabilillahi ba? To Allah yana da yalwa. Yawwa, Allah yana da yalwa. Wayannan duk fi sabilillahi ne. Eh. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال الزهري عن سعيد وأبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها تسعون، وأتوها تمشون عليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. Adam ya zantar da mu, ya ce Abu Abi Zi'ibin shi ya zantar da shi, ya zantar da su. Qala Zuhri, Zuhri ya ce ya karbo daga Sa'id da kuma Abi Salama, shi kuma ya karbo daga Abi Huraira, Allah ya kara musu yadda. Ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce wa haddathana, kuma ya sake zantar da mu Abul Yaman, banda waccan ruwayar ga wannan ruwayar. Qala, ya ce akhbarana Shu'aib, Shu'aib ya zantar da mu an Zuhri. Qala, shi ma cewa yi akhbarani Abu Salama, Abu Salama ya zantar da mu, Ibn Abdurrahman dan Abdurrahman, anna Aba Huraira, cewa Abu Huraira. Kaga ire-iren waɗannan su ake cewa sarƙa, wato silsila ta riwaya. Wani ya karɓo daga wani, shi kuma ya karɓo daga wani, wani shi daga kuma ya karɓo daga wani, ya karɓo daga wani. Kaga wannan tana da wani ƙarin kaifi, ma'ana kaji daga malam wani, kuma kaji malam wani ya ce, kaji malam wani ya ce. Magana an ɗan lura, kaga ƙarfin sarƙar ta yi ƙarfi. Ya fi a ce kaji daga malam wani, shi kuma ya ji daga wani, ya ji daga wani, ya ji daga annabi. Kai har kala uku kaji, kaji daga wani, kaji daga wani, kaji daga wani. Yawwa. Ya ce Abu Huraira ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli, yana cewa idza uqimatis salatu, idan lokacin sallah yayi, asuba ce, azhar ce, la'asar ce, magariba, isha'i ce, to in za ku taho sallar, fala ta'tuha tas'auna, kada ku taho kuna sauri. Anan abin da malai yake so, abin da Imam Bukhari yake so mu lura da shi, as-sa'yu ana cewa da shi tafiya da kafa, amma tafiya da kafa ce wacce take da bambanci akan normal tafiya da kafa. Nan ta zo da ma'anar sauri. Fa'atuha fala ta'tuha tas'auna, kada ku taho kuna sauri. Kaga kenan ashe fas'au ila zikrillahi yana nuna cewa in za ku tafi masallaci ku sa gaba, a sa himma. An fahimta? A sa himma, a ta himma, kada a yi tsaya ana wani abu ko ana laƙainiya. To kaga daga nan sai ka raƙo da waccan magana ta idan akwai lalura ta nisa sai a hawo keke ko babur ko mota ko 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 ko. Saboda me? Ai tunda akwai wata ma'ana ta fasau ila zikrillahi, a tafi da sauri. To kaga saboda me? Saboda juma'a rana ce kuma ana buƙatar me? A tafi a fuskanci aikin, tunda an ce a bar komai. Manzo Allah ya ce wa atuha tamshuna, ku taho kuna tafiya a hankali. Ma'ana Allah ya ƙara shi Ibrahim yadda a cikin Ruhul Adabi yake cewa wa khutuwatin ila masajidi, menene ne wa khutuwatan ila masajidi? Eh, adadin baitin ne. Wa khutuwatan ila masajidi, da taki ɗaya bayan ɗaya zuwa masallaci. Kaga kenan ba sa'ayu ba ne, a'a mashiyu ne. Wa atuha tamshuna, ku taho kuna tafiya ɗaya bayan ɗaya. Ni baiti ne na ɗan manta shi a cikin Ruhul Adabi, wato wanda yake nuna ma'anar ku tafi kuna kamar ba sauri kuke ba, kamar takama. Ma'ana ku dai tafi ba tafiya ta sauri ba. Yawa, amma wannan takama ina zaton ai ita wata kalima ce ta daban ko a Hausa. Ko da yake da zan ba ku wani labari da za ku san lalle takama ma'anarta da kuma asalinta ba ɗaya ba ne. Wato ita takama tafiya ce da kafa wacce ake training a kanta.
Ake training, ake koyanta, saboda takonta sai ya taku ake ta zama takamar. Maganar ta fito? To bari an ƙara bayani. Malaman Hausa ne suke ba da bayanin cewa akwai wani mutum sarkin takama ne na garin. To irin da damana ɗin nan hadari ya taso, to sai wani mutum ya wuce shi, duk za a nufi gari. To shi ko mutumin sai ya taho ya jike jakab, ya ce la wani ba kai ba ne na wuto? Ya ce wallahi ni ne ka wuto, amma lokacin ina training din wata takama ce bata nuna ba, to shi ne na zo da jike jagab. Magana ta fito? To ma'anarta da kuma wato asalinta da Hausa daban ne. Yawwa, to ma'ana khatwa dai tafiya ta kafa wacce take normal, wacce aka saba, ba wacce za a dan danna totur ba ai sauri. Yawwa, saboda me? Saboda la'allala abin da ake izna da shi nan gurin shine duk adadin takonka adadin ladarka, adadin takawar da kai to adadin ladarka, kafar dama lada, kafar hagu shafa zunubi. Magana ta fito? To shine ɗazun nake cewa da mu wa ma zalika ala Allah bi aziz. Idan ka hawo keke duk za ta juya wadda taya zai yi lada. To kuma a nan tunda in aka juya, tunda keke bai da kafa biyu, to shikenan Allah zai iya baka lada ya baka ya share ma zunubi. To ga ta ba ga ta hagu Alaji yari ya yi daidai Alaji yari, ga ta baya ga ta dawo ga ta hagu, ga ta baya ga ta gaba. To su ma motoci, mota ma haka ne. To duk wani wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai kamata a tsuke rahamar Allah waje ɗaya ba. Yawwa. To wa atuha tamshuna, ku zai kewa sallah kuna tafiya. Alaikumus sakinatu, kuna da natsuwa. Kada a dinga sauri kamar tafiya juma'a. Ban sani ba wallahi, za ka ga lokacin tafiyar juma'a sai ga mutane kamar haka ko suke yi tafiyar, kamar ana himma ne in za a tafi, in dai ba ga kamar dattawa bo inda kafa ta soma rauni, amma matasa sai ga da sauri ake tafiya kamar an kusan gama sallar. To lalala ita shari'a abin da yasa ta ce fasawu ila zikrillah, ai tafi tafiya ta sauri, saboda kada ba a sani ba ko ai gajerar huɗu ba, ko kuma a rasa sallar, ko kuma ya zamanto a je a dace su mala'ikun da ke list ɗin mutane, ka zo list na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, duk ba zai gagara da haka ba.
Gashi babban taro ne. Na ce gashi kuma babban taro.
Gashi babban taro ne. Saboda gashi ana list wanda ya zo sa'a ta farko, akwai mala'iku da ake je ajiyewa a ƙofofi na masallacin. To la'allallaha da na haraba, amma dai abin da ya zo a cikin hadisi ƙofofin masallaci. Dan galiban wanda za ka ga ya yi sallah a haraba to ɗayan biyu ne, amma dai ba bai sallah da shigowa ciki ba, ko kuma bai da buƙatar ladar, ko bai santa ba, ko bai buƙatar ta. Domin abin da ake so su dukkan ƙofofin masallaci a nan ne mala'iku suke tsayawa da littafinsu. Wanda ya soma zowa to sai mala'iku su rubuta wane dan wane ya shigo sa'a farko, me grade level na ladar wanda ya ba da raƙumi sadaka. To su suka san sa'ar daga minti nawa ne zuwa minti nawa. Na ƙofa ta ɗaya rubuta, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, ko ƙofa 100 ce masallacin, to haka za su rinka rubutawa. Sun san lokacin da sa'ar kamar an ba da raƙumi sadaka ta ƙare yanzu, sai sa'ar an shiga sa'ar kamar an ba da sa sadaka. Su suka san lokacin, su suka san lokacin da yanzu sa'a kamar sadakar sa ta ƙare, sai yanzu wanda ya shigo yanzu ƙofa ta ɗaya, ta biyu zuwa ta ƙarshe zai samu lada kamar wanda ya yanka rago. To yanzu kuma ta rago ta ƙare, kaga ana makara kenan. Wanda ya zo yanzu to yana da lada kamar wanda ya yanka zakara. Su suka santa. To yanzu wannan ladar ta ƙare, Wanda ya shigo yanzu yanzu ladarsa kamar wanda ya ba da kwai sadaka. To dab da liman zai fito, to idan liman ya fito, to su kuma sai su rufe littafinsu, sai su zo su tsaya wajen mimbari, yastami'una dhikr, suna saurara huɗuba. Kaga wanda ya zo, mafi yawan wanda zai zo haraba, to bai samu wannan, bai shiga cikin wannan list din ba. Wanda zai zo ya zauna haraba, to bai shiga cikin wannan list din ba. Hakanan wanda ya yi sallah a hanya, shi ma bai shiga cikin wannan list din ba. Saboda mai a ƙofofi suke. Allahu alam, la'allallaha idan masallacin ya cika kuma ba wanda zai iya shigowa, Allah ya ƙara wasu extra, wasu mala'iku a ƙofofin haraba. Allahu alam, a ce su ma nan a sa, ko kuma su zamanto a ƙofar haraba ce, amma wannan ba'idun, yana nesa da fahimta, yana nesa da fahimta. Saboda me? Za ka ga cewa wani masallacin ƙofar shigowa ba wai ta masallacin kawai ce ba. Misali yanzu kamar muna da ɗakin taro, ta yi kuna da wani abu a ɗakin taro, in ka shigo shi sai a rubuta sunanka? Kaka ba za a rubuta sunanka ba. Ko kuma za ka yi gidajen makaranta, in ka shigo sai a rubuta sunanka? Kaga ba za a rubuta ba. Amma dai wanda ya shigo ƙwaryan masallaci qat'an ba abin da zai sai sallah. To wannan shine kuma wallahu alam. Wato haku zai kewa sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Wa alaikumus sakina, kuna da natsuwa. Fama adraktum, abin da kuka riska, fasallu, ku sallace shi. Wa ma fatakum, abin da ya kuce muku, fa'atimmu, ku cika. Mutumin da ya samu raka'a ɗaya a sallah, to ya samu ladar jam'i. Mutumin da ya zo domin ya samu sallah, ya samu an gama sallah, zai samu, Allah zai rikar da shi da wanda suka samu ladar jam'i. Amma a wajen shari'a ba zai zama sallarsa ya samu jam'i ba. Idan baka samu raka'a ɗaya ba, ka zo ka yi niyya za ka ɗora hannunka akan gwiwa, sai liman ya taso a raka'a ƙarshe, to shi kenan kawai dai in an gama sai ka tashi karama sallar yadda ya kamata, amma baka da ladar jam'i saboda baka samu ko raka'a ɗaya ba. To amma riska kuma da abin da ya sa na faɗi maganar ɗazun, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Kai burin ka ka zo ka samu, niyyar ka kenan ka samu ladar jam'in. Ka taho har masallaci, an ce kakkai sauri, ka taho a natse, abin da ka samu kai, wanda baka samu ba shikenan. To kaga idan baka samu jam'in ba, to Allah zai riskar da kai da ladar jam'i. Wannan ba za a tsoke fadalar Allah ba. To sai wanne? حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة لا أعلمه إلا عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوموا حتى تروني وعليكم السكينة. حدثني عمرو بن علي، عمرو بن علي يا زنتدمو. حدثنا قال حدثني أبو قتيبة، أبو قتيبة يا زنتدني. قال حدثنا علي بن المبارك، علي بن المبارك يا زنتدمو. عن يحيى بن أبي كثير، يا كربو daga يحيى بن أبي كثير، shi kuma ya karbo daga Abdullahi bin Abi Qatada. Shi wannan ya ce la a'lamuhu, binciken da na yi akan wannan hadisin, na zagaya, na zagaya, ban taba jinsa ba, ba a taba kawo shi ba, illa an abihi, sai daga babansa, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Kale ce la taqumu sa'atu, sa'a ba za ta tashi ba, la taqumu, kada ku tashi tsaye, hatta tarawni, har sai kun hango ni, wa alaikumus sakinar, kuma ku tashi a natse. A nan kamar yadda na taɓa tunatar da mu cewa masallacin Annabi da gidansa labule ne kawai. In lokacin sallah yayi, ya dubi mutane sun haɗu, to kawai labule zai buɗa. To da an buɗe labule, annabi an ga annabi ya taho, to shikenan sai a tashi. To shine ce kada ku tashi sai kun ganni. Ma'ana dan koda kun ji ana magana, To kada ya sa ku tashi, domin ta yi ku daɗe a tsaye. To daga nan ne malamai suka ce, to a masallaci a yaushe ne ya kamata mutum ya tashi? Aka ce to lokacin da ya zamanto lalle ilalla a tashi idan liman ya zo, kamar yadda manzan Allah ya faɗa. Wasu malamai suka ce a'a, ai ba da ya shigo me za a yi? Ta da kama za a yi. Wasu suka ce a'a, ai ba ta da ikama ba ne lokaci kafin